Za mu tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya domin tunkarar APC a zaɓen 2027 saboda kare dimokuraɗiyyar Najeriya. Sanarwar jam'iyyun adawa a Najeriya kenan biyo bayan taron ranar 25 ga Afrilun 2026, inda suka cimma matsaya da yin adawa da duk wani yunƙuri na kafa jam'iyya ɗaya a ƙasar, tare da tabbatar da cewa za su tsayar da 'yan takara a zaɓen 2027. Jam'iyyun sun kuma bayyana aniyarsu ta tsayar da ɗan takarar da zai samu goyon bayan dukkan ɓangarorin adawa domin ƙarfafa damar lashe zaɓe. Haka zalika, sun zargi shugaban hukumar zaɓe INEC, Farfesa Joash Amupitan, da nuna son kai, inda suka buƙaci kada ya jagoranci zaɓen 2027 saboda rashin amincewar da suka ce jama'a ke da shi a kansa. Haka kuma sun buƙaci Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta sake duba dokar zaɓe ta 2026 domin cire wasu sassa da suka ce na iya kawo cikas ga sahihancin zaɓe. Sanarwar ta kuma nemi a saki 'yan siyasa da ake tsare da su kan laifuffukan da za a iya beli, tare da buƙatar INEC ta ƙara wa'adin gudanar da zaɓen fidda gwani zuwa ƙarshen watan Yulin 2026. Jam'iyyun adawan sun yaba wa 'yan Najeriya kan juriya tare da gode wa gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, da al'ummar jihar bisa karɓar baƙuncin taron. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.